Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan haka muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu ikon ƙara haɗuwa a wannan mazauni mai albarka inda muka saba haɗuwa tare da ‘yan uwa da ‘ya'ya na jiki da na ruhi tun tsawon lokaci. Mun gode wa Allah subhanahu wata'ala, kuma ba wani abu ne ya haɗa mu na duniya ba. Mun saba haɗuwa a wannan waje domin abubuwa da suka shafi addininmu na musulunci. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya mana wannan baiwa. Alhamdulillah, yau idan zan lissafa ɗaya bayan ɗaya, yau shekara na jin a 50 kaɗan ne babu nake dabdala a wannan wajen. Lalle kaɗan ne babu a 50, kaɗan ne babu a 50, amma bai kai ba ko? A galilu a yi ta kilwa za sun kusa kaiwa ko ɗan ƙirne ya rage gurin. Tun daga wasu yara da take kallo waɗanda muka yi ta babatawa da su suna yan mitsi-mitsi, a fito da su, a fito da su. Na ga wasu sun fara furfura, kaga magana ta yi nisa. Eh, Allah ya ji kan sufi, Allah ya ji kan Alhaji Ahmadu Sufi, Allah ya masa rahama, Allah ya saka masa da alkhairi. Mun yi mu'amala da shi, mu'amala mai kyau, mu'amala ta girma. Mun muna yara lokacin masu zafin sai mun koyar, sai mun koyar. Shi kuma gashi babba da girmansa, amma ba shi da abokan zama sai mu muna yara. Allah ya masa rahama, Allah ya ji kan asalin mai gida, mai unguwa Sani, Allah ya ji kan mai unguwa Magaji, Allah ya ji kan mai unguwa Mustafa, da sauran waɗanda suka gabata mata na cikin gida. Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu, ya yi musu rahama. Sauran waɗanda kuma suke nan wanda aka fafata tare da su, su Malam Ubale, su shi Dakta Mai Famfo, da sauran 'yan uwa waɗanda ba za a iya ambata su gaba ɗaya ba. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ji kawan da suka rasu, waɗanda muke nan Allah ya ƙara mana ɗauki na samun wasu kwanaki domin ƙara ɗora abubuwan da muka saba yi na alkhairi. Ɗan uwa, ina taya kaina murna, ina taya ku murna da haɗuwa irin wannan. Haɗuwa ba ta saba irin waccan da nake faɗa ta shekara kusan 50 ba. Haɗuwa ce muka haɗu domin bayyana abubuwa na addinin musulunci, domin bayyana saƙo na shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, magana a kansa, magana akan mahaifansa, magana akan tsarkin kakanninsa, magana akan matansa, ‘ya'yansa, jikokinsa, abokansa, Magana akan tukullumar saƙon da ya zo da shi. Wannan shine yanayin asalin zamanmu, ba wani abu daban, ba wanda ya zo nan don a bashi wani abu, ba wanda ya zo nan don ya ga wani wanda zai masa hanyar samun wata harka ta duniya. Duk gaba ɗaya mun zo ne don Allah, don Annabi Muhammad sallallahu. Muna gode wa Allah da ya mana wannan baiwar. Muna gode wa manya waɗanda ainihin zaman su ma kurum yana ƙara ƙarfafa gwiwar yara, samari, ‘ya'ya da jikoki. A ce ainihin wane ma yana wajen, wane ma yana wajen, to wannan shi kansa yana ƙara armashin lamarin. Saboda haka mun gode, mun gode, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya ƙara mana albarka a zamanmu. Allah ya yaye abubuwan da suke damun al'ummarmu baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya yalwata kirazanmu da harasanmu a wajen faɗar abin da za a amfana, kuma ya buɗe ƙiraza domin kiyaye abin da za a faɗa ɗin. Uwa, farkon abin da nake so na fara tattaunawa a kansa shine dai tukullumar kuma dama abin da ya haɗa mu, Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin dukkan abin da zaka yi, idan ka ambaci Allah, to shi Allah yana son ya ji motsin Annabi Muhammad sallallahu alaihi bayan ambatansa, to sai ya karɓi wannan abun.
Sallallahu alaihi
In za a shiga musulunci, ashhadu an la ilaha illallah, in ka tsaya iya nan Allah ba zai karɓi musuluncin ba. Yana so ya ji ka faɗi ɓangaren na biyu, wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan an zo kiran sallah, dole in an ambaci Allah sai kuma an ambaci Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Idan an zo iqama, idan an ambaci Allah sai an ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan an zo tsakiyar sallah mai raka'a uku ko huɗu, in an zo tsakiya, in kana son sallar nan taka ta shiga, to sai Allah ya ji motsin Annabi Muhammad a cikin harkar. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, adayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da an ji wannan, to sallaka tana kan turba. Shi Imamu Shafi'i ma cewa yayi, idan kai sallah har ka gama ta baka yi salati ga Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi, shi a tasa fahimtar sallah ba ta yi ba, Allah ba zai karɓa ba. An tambaye shi me yasa ya faɗi waɗannan abubuwan da muka faɗa, ya ƙara kuma da cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya shigo masallaci ya yi sallah. Bayan sallah ya roƙi duk abin da zai roƙa har ya gama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, Allah sarki, yake gaya wa waɗanda suke gefe, ajil haza, ajil haza, Cewa wannan yayi gaggawa. Suka ce ya Rasulullah, gaggawar me yayi? Ya ce ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a, daga farko har ƙarshe bai mun salati ba. Allah yana karɓar addu'a da ba a yi mun salati a cikinta ba? Allah ba karɓa. Saboda ka ‘yan uwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama bawa ne na Allah, mafificin dukkan sauran bayin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka muke amfani da irin waɗannan lokuta, muke bi lungu-lungu, sako-sako, birane da ƙauyuka, manya da yara, domin ƙara luguguta wannan saƙon, don ƙara tabbatar da wannan saƙon, don ƙara bayyana wannan saƙon, don ya ƙara shiga zuciya a yi rayuwa da shi. In an zo mutuwa muna fatan a cika da shi. Idan an shiga kabari muna fatan Allah ya ba mu ikon amsar da ake nema a yi. Domin ya zo a Bukhari ingantacce cewa idan mutum ya mutu da an sa shi a cikin kabari, yana daga tambayoyin da za a yi masa bayan an tambaye shi mahalicci, mala'iku za su yi masa wata tambaya. Lokacin da za a yi masa tambaya kuma za a nuna masa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai a ce masa ma taqulu fi hadha ar-rajul, me kake faɗa a wannan mutumin? Idan mutum dama a nan duniya ya yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ce ai wannan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi, yayi bayani a kansa, yayi bayani a kansa, yayi bayani a kansa. Mala'iku idan sun gamsu su ce shikenan, kwanta ka yi bacci. Nan kwanta ka yi bacci irin baccin ango a ɗakin amaryarsa da yake santa take sansa, cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali, kwanta. Idan kuwa aka nuna wa mutum Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi
sallallahu a kabari, dama a duniya bai yarda da shi ba, to zai ta wani wuni-wuni, zai ta wani dugu-dugu, zai ta wani abubuwa, wani gunaguni. Saboda haka da sun gane ba daidai yake ba, to nan fa kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan shine dalilin da mahaifanmu suka kai aka ta gaya mana Annabi Muhammad sallallahu tun muna tsatso har muka shiga mahaifa, har aka haife mu muna cinya, ana kama hannayenmu, ana gaya mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi a zance, ana gaya mana shi a aikace, ana nuna mana ayyukansa a aikace. Wannan ta sa ainihin abubuwa suka ratsa jikinmu. Mun riga mun san shi, mun saba da shi, mun gane shi, mun fahimce shi, ko da daɗi ko ba daɗi muna tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine abin da ake buƙata dama. Ana cewa man shabba ala shay'in shaba alaihi, man shabba ala shay'in shaba alaihi. Wanda duk ya tashi tun yana yaro har ya girma, ya girma, ya tasa, ya tasa, har ya zama saurayi, ala shay'in, akan wani abu da ya tashi a kansa, to shaba alaihi, ana fatan zai yi furfura akan wannan abu.
Zai yi furfura akan wannan abu. To kuma sai mutum ya duba akan me zai tashin, akan me zai yi furfura a kansa din. In mutum ya tashi akan zoƙe-zoƙe da shaye-shaye da mole-mole da shaƙe-shaƙe da ɗure-ɗure da afe-afe da lalakati, an gane ko, idan mutum ya tashi akan wannan yana yaro, to in ba Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa baiwa da ya tafiya ta fara nisa, Allah ya haɗa shi da wasu na ƙwarai ba, su yi ƙoƙarin juya wannan abin da ya tashi a kansa, su ɗora shi akan abin da ya dace, to in ba sa aka tafi akan wannan abin zai girma. In ya girma akai kuma ƙarshe akai zai yi mutu. To idan ku aka mutu akan waɗancan abubuwan da na faɗa, kaga ba kanta alaka ta wala ba kanta. Mala Abdullahi dan Umar dan Sayyidi Umar dan Khattab ne yana cewa ya mutu mar'u ala ma asha alaihi, mutum yana mutuwa akan abin da ya rayu a kansa, wa yub'athu ala ma mata alaihi, kuma ana tashin sa ranar alkiyama akan abin da ya mutu a kansa. Shine abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranar da za mu kirawo ko waɗanne mutane da shugabansu, ko waɗanne mutane to za mu kirawo su ne, za a riƙa zuwa ayari ayari, tuta tuta, taro taro, ƙungiya ƙungiya, ko waɗanne za a kirawo su ne bi imamihim, da shugabansu. Idan rayuwarka kullum tare da 'yan rawa, rayuwarka kullum tare da 'yan busa, rayuwarka kullum tare da 'yan lalakati, rayuwarka kullum tare da masu ashar, rayuwarka kullum tare da masu tsinewa rayayyu da matattu, rayuwarka kullum tare da masu ha'intar mutane, rayuwarka kullum tare da masu keta alfarmar masu alfarma, rayuwarka kullum shaye-shaye, zuƙe-zuƙe, mole-mole, sace-sace, munafunce-munafunce, munanan ayyuka dai. Idan mutum ya tsinci kansa rayuwarsa akan haka ya tafi da ita, don an tashi kira to za a kirawo wannan shugaban, shi kuma ya kirawo jama'ar da yawa shugabancin. Shine ma'anar wannan ayar, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranar da za mu kirawo ko waɗannan mutane da shugabansu. Daga an kana cikin masu karatun Ƙur'ani ba dare ba rana, kana cikin masu salatin annabi ba dare ba rana, kana cikin masu istighfari ba dare ba rana, kana cikin masu ainihin wato yabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba dare ba rana, ya zama kullum a cikin wannan aikin kake, to ana fatan ran da za a kirawo shugabannin masu karatun Qur'ani, ran da za a kirawo masu yin yabon annabi Muhammad sallallahu alaihi, ran da za a kirawo masu istighfari, ran da za a kirawo masu la ilaha illallah, ran da za a kirawo masu ayyukan alkhairi, to waɗannan shugabannin za su kirawo mutanen da suke tare da su, to hada kai. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranar da za mu kirawo kowaɗanne mutane da shugabansu. Don haka amfanin wannan zama, mutum ya yi ƙoƙari a ji irin waɗannan abubuwan, to sai ka yi wa kanka ƙiyamun laili, ka yi ƙoƙari duk yadda za ka yi, komun daɗin abin da ake yi ba daidai ba, to yi ƙoƙari hana zuciyarka zuwa wajen, don tsoron kada ka rayu a kai ka mutu a kai, in aka tashi kirawowa a kirawo ka cikin masu wannan mugun aikin.
Wannan muna faɗa wannan karatun dalla dalla, filla filla, da manyan baki da gwara-gwara da rubutu kuma da wasali kuma. Kar wani ya ce ai ba a wasarce ba, shi ba zai iya karantawa ba. Kaga akwai wannan in kai man rubutu in baka yi wasali ba zai ce ai ba wasali rubutun, zai ce ai ba wasali rubutun. To muna faɗa da gwara-gwara, baƙaƙe gwara-gwara, ɓalo ɓalo, kuma da wasali. In wasali sama ne mu sa wasali sama, in wasali ƙasa ne mu sa wasali ƙasa, idan rufu'a ce mu sa rufu'a, in ɗauri ne mu ɗaure. Yadda ce mutum da ya ce ai shi bai, sai an je ran nan ran da aka kira ya ce ai shi bai gane ba. A mun maka bayani dalla dalla. Mun gode Allah, kamar yadda na faɗa ɗazu, wajen shekara kusan 50 da wasu ma waɗanda tun a wannan lokacin ina sa sa a aji, ga ajujuwan nan na ga da an yi tasarrufi yanzu kuma duk wasu abubuwa sun faru. Eh, to duk waɗannan ajujuwan to a can ma da can nan inda gate ɗin nan yake, shi ma da nan wani aji ne. Eh, wani aji ne a nan, ba na mantawa, a nan muka reni ina wanda kuke ji ɗin nan, Dr. Baba Karami. Ana jin sa ko? Mawaƙin nan na ma'aikin Allah. Ba na manta a wannan ajin mun zauna da shi a wannan ajin. Tsare ku ya zauna a wannan ajin. Lokacin Malam Abu bai fara baitoci ba, shi ɗin ma bai fara baitocin ba lokacin. Shi ma bai fara, shi ma bai san zai yi baitocin ba. Dan yana ɗan yaro, duk suna yara. Saboda haka ainihin na yi imanin wasu za su tuno tun wancan lokacin irin yadda muke ta koyarwa, yadda ake ta bayarwa, yadda ake ta faɗa, yadda ake ta yi. Za su ga yanzu ma dai wannan abin muke faɗa ba canji. Saboda muna fatan ‘yan uwa a yi takatsantsan ƙwarai da gaske da saita rayuwa. Allah ya zo mana da zamani wani iri mai haɗe-haɗe, abubuwa kala-kala. Yanzu sai a gama gina ka akan ayyukan alkhairi tsawon awa 17 a wuni. Wataƙila da daddare sai ka zo da ‘yar wayarka, da ‘yar wayarka. Yanzu nan a wannan wayar sai ka ɓallo wani abu na minti 3, 4, sai rushe duk abin da ka ɗauka awa 18. Muna cikin wannan lokacin yanzu. Wayarka yanzu nan sai ka wuni kana ayyukan alkhairi, amma kullum ɗan minti kaɗan kafin bacci ya ɗauke ka, sai wannan wayar sai ka ɓallo wani abu wanda zai ɓalle maka duk abin da ka ɗauka na alkhairi a wuni. A ce kaga a nan ma sai mun yi maganar mu yi ƙoƙari. Ni ina cewa wayata na musuluntar da ita, ina musuluntar da ita. To kowa ma ya yi ƙoƙari ya musuluntar da wayarsa, zai fi kyau, zai fi alkhairi. Wayar nan da muke riƙe da ita aljanna ce kuma wuta ce, positive da negative ne a cikinta. In ka ɗauki ɓangaren alherin, to yanzu na sai ta baka alheri.
Wannan malam wani
Balago ya yi kyau, ya yi kyau balago.
Amfani da cutarwa.
Ai ina ta ce musu ba kurin iya can za su tsaya ba, su ta taɓo ɓangarori daban-daban. Eh, mun yi wannan magana da shi a fage, zai yi mun ita, zai yi mun ita.
Na san kana nan yawa.
Eh, a zai kuma tun daga shi nawa ne, kuma na ce ya ƙara maimaita ma zai yi. Saboda haka muna fatan insha Allah irin waɗannan abubuwan su ne saƙonnin da muke so mu isar. Ƴan uwa, in an fahimci wannan, ina cewa zan yi ƴan maganganu, ƴan kalmomi dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shine dai Annabi Muhammadu dan Abdullahi, wanda Allah ya saka wa malaman makaranta wannan karatun. Kusan duk in ka tara yaro 1000 a Kano, yara 1000, ko a birnin Kano ko a ƙauyukan Kano ko a lungu-lungu na Kano, maza ne ko mata, wannan karatun da na faɗa, Allah ya saka malaman makarantun Islamiyya sun ɗauke wannan nauyin, sun ɗauke wannan nauyin. Yanzu duk waɗannan yaran da na tambaya, kai wane ne ya sunan mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na san duk za su faɗa ko wane ne?
Wallahi.
Abdullahi. Kana ji ko? Ko ina wannan karatun bai da yake.
Duk yaron da ka tambaya ya sunan mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai ce maka Abdullahi. Ya sunan mahaifiyarsa? Zai ce maka Amina. A wani gari aka haife shi? Zai ce maka Makka. Ina ya ƙaura koma daga Makka? Zai ce maka Madina. Wata aka haife shi? Zai ce maka Rabi'ul Awwal. Wata rana? Zai ce maka Litinin. Alagat walat malaman makarantar Islamiyya, Allah saka muku da alheri. An riga an gama wannan fa. A daidai lokacin da za ka tambayi wani yaron, kai ya sunanka? Zai faɗa ne. Ya sunan babanka? Sai ce Abba. Shi yaron da zai kenan haka ake faɗa a gidan. Ya sunan babanka? Sai ce Umma ko Momi. Bai san sunanta ba. Ai kaga zancen nan da Qur'ani yake gaya mana, ai ga malaman Islamiyya sun taimaka zancen ya zauna. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Kowane ɗaya daga cikin mu manya da yara, kowa ya bibita Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan kansa, ya bibita Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan babansa, ya bibita Annabi Muhammad akan babarsa. Dama haka ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Ɗayan ku ba zai zama cikakken mumini ba sai na zama ni na fa soyuwa a wajensa fiye da babansa, fiye da babarsa, fiye da ɗan uwansa, fiye da mutane baki ɗaya. Sai ka ji ka fi son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fiye da kowa. Sannan to malaman Islamiyya sun yi mana wannan hidimar, Allah saka musu alkhairi. Daga yan uwa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗannan bayan Allah guda biyu da suka haife shi, sai dai Abdullahi da sai da Amina, mutane ne masu girma, mutane ne masu daraja. A kamar yadda na faɗa jiya a Gobrawa, yanzu ko dan Allah kuna ganin zai yiwu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ta gaya mana, in za ku yi aure, in za ku yi aure, ku yi ƙoƙari ku zaɓi mata na ƙwarai da za ku aura. In za ku yi aure, ku yi ƙoƙari ku zaɓi mata na ƙwarai da za ku aura don su haifar muku ‘ya'ya na ƙwarai. Saboda al'irku da sasun takhayyaru linudafikum, ku zaɓi inda za ku zuba nuɗufar ku, fa innal irqa da sasun, domin jijiya mai yawan nasoci, jijiya mai yawan nasoci. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa su ƴaƴa mata idan ka auro su, in suka tashi haihuwa, in za su haihuwa ma ƴaƴa 10, kar ka yi mamaki a cikin ƴaƴa 10 da za ta haifar ma, kar ka yi mamaki ta zaƙulo takwas daga irin danginta, da kadda su ɗin goshi ta haifar ma biyu a irin danginku. Domin su mata fa innahunna yushbihuna akhwalahunna, in suka dace haihuwa suna haifar mafi yawa sukan haifi irin dangin iyayensu. Idan aka rabin dace a cikin iyayenta a mahaifanta akwai wani uba babu abin da ya yi rayuwa a kai sai caca, har ya zama kartigi uban ɗan caca.
Ɗan caca.
Wallahi alramma ko shehi ko liman ko Dakta ko Farfesa, wallahi kar ka yi mamaki in aka auro, in ta tashi haihuwa ta haifo maka kartigi uban ɗan caca, ko da kuwa shi ne kakanta na biyar, ko shi ne kakanta na biyar, za ta iya haifo maka shi a gidanka yau. In kuma uwarta ko kakarta ko kakar uwarta ko kakar kakarta sai da ta gama dandi, wata muguwa ce mara kirki,
Ba san me sani ba. Yanzu.
to sai da ta gama karuwanci, ba daɗi ne wasu kalmomin. To sai da ta gama tsiya, sai da ta gama shakkiyanci, sai da ta gama watsewa tukuna, sannan ta zo ta yi aure. Ya yi kyau da ta yi aure, amma dai mutum ya aure ya ta bai da gaske ba, wallahi in ta tashi haihuwa sai ta haihuwa masa ko irin ta ko irin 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 irin.
Subhanallah.
Yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a zaɓi ƴaƴan da za a aura mata. A zaɓi ƴaƴan da za a aura mata. Ba shine yake cewa tunkawal mar'atu li arba'in, ana auren mace dan abubuwa guda huɗu: limaliha, ana auren ta domin dukiyarta, wa li jamaliha, ana auren ta domin kyanta, wa li hasabiha, ana auren ta domin danginta, manyan mutane ne a duniyance, wa li diniha, ana auren mace domin addininta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe sai ce fazfar bi zati dini. Amma kai in zaka aure fa, yi ƙoƙari ka rabauta da ma'abociyar addini. In ka saba haka, ta ribar ya daka. In ka saba abin da muka ce maka, hannunka zai talauta. Ba fa irin fasar yan acaɓawa. Na je wani ɗan acaɓan malami wai cewa ta ribar ya daka wa hannunka ta yi riba. Na ce inna lillahi wa. To me ya dangantakar riba da kuma wancan abin da aka faɗa a baya? Shi yasa wanda ya zo fasara waye suke mana bayani. Wani malami yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace don kyanta, labari ya bayar kuma ya bace a labari. Ana auren mace domin kuɗinta, labari ya bayar kuma ya bace a labari. Ana auren mace domin danginta, yar manyan mutane ce, labari ya bayar kuma ya bace a labari. Amma na huɗu ya ce ana auren mace don addininta, ya ba da labari kuma sai ya ba da shawara, ya ba da umarni, ya ce fazfar ya zati dini, na hore ka ka yi ƙoƙari ka kamo ka rabota da ma'abociyar addini. In ka saba wannan umarnin na ƙarshe, ta ribar ya daka, hannunka zai talauta ne. Wannan kuma ya yi dace da wata magana ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An rawaito wani hadisi mai ƙwarhodi irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya auri mace don kyanta, to babu abin da Allah zai ƙara masa a cikin aurenta sai muni. Kullum kana kallon ta tafi kowa kyau har da kai, ita tana da kyau kai kuma. Saboda haka kullum kana ƙara ganin kyanta, kai kuma kana ƙara muni. Tunda kyau ne kurin ya ɗauko ka, kyau ne kurin ya ɗauko ka, yar zuwa unguwa ce kamar yadda suke faɗa. In ko ka aure wata domin kuɗinta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yazidu Allahu illa faqra. Ba abin da Allah zai ƙara maka a cikin aurenta sai talauci. Ba kana kallon yar masu, yar masu, yar masu, ita mai kaza mai kaza ba ce, to sai kullum sai kai ta ƙasa, kai ta talauci. Inda kullum su kake kallo suna da shi, kai kuma baka da shi. In ma wani abu ya taso, nema kake ko dai ita ta yi, ko ta je ta gaya wa hajiya ta yi, ko ta gaya wa Alhaji a yi. Da Allah ba ka tabbata a talauci ba. In ko ka aure ta ne kurin dan danginta, ai yar manya ce, ai ubanta kwamishina, ubanta darakta, ubanta gwamna ne, ubanta ciyaman ne, ubanta kaza ne, kaza ne, wannan girman ne ya sa ka aure ta, to babu abin da Allah zai ƙara maka a cikin aurenta illa zillan, sai kaskanci. Tunda iyayenta kake kallo masu girma, ita ma mai girma, to sai kai kuma kullum kana ƙasa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya aure ta dan addinin ta, dan kirkinta, to Allah zai masa albarka a cikinta, ita ma Allah zai mata albarka a cikinsa, Allah zai musu albarka gaba ɗaya. To daga nake nasiha, ya samari, kar ku yi wasa a wajen aure, a zaɓa, a zaɓa, a darje, a darje ainihin ƴar ƙwarai, ƴar addini, ƴar mutunci. Kar ka aure ya fashin kuran, akwai danja. To da yake Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin maza ne, annabin mata, annabin manya, annabin yara, annabin samari, annabin yan mata, annabin mutanen birni, annabin mutanen ƙauye, annabin manya, annabin yara. An gane ko? Annabin masu kuɗi, annabin talakawa, annabin masu mulki, annabin talakawa, annabin malamai, annabin marasa ilimi. To sai ya ba mu wani sako kuma ya ce to ku kai wa iyaye wannan saƙon na iyaye ne, iyaye mazansu da matansu. Saƙon shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa yi a gaya muku, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idza ja'akum man tardawna dinahu Wa khuluquhu fazawwijuhu. Akwai lafazin fa ankihuhu. Eh, kaka je ka kwakwalo ka gano ka ce ai mu kuma da aka ce malam ya iya hadisi, amma ni ba wannan lafazin na sani ba. To na ga ma biyun. Akwai fazawwijuhu, akwai fa ankihuhu. Idan wanda kuka yi da addininsa da kyawawan halayensa, idan ya zo wajen ku neman aure, idan shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa zawwijuhu, to ku aura masa, ko fa ankihuhu, ku aura masa, duk ma'ana ɗaya ce. Sai ce illa tafa'alu, idan ba ku aikata wannan ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadin kabir. Wata fitina, takun fitnatun, masu nahawu, masu sanin larabci za su gane me ake nufi. Takun fitnatun, wannan nakirar, wannan rufu'a guda biyu ɗin da aka ɗora a kai, eh, akwai abin da take nufi, ba kuna haka aka faɗa ba komai ba. Eh, takun fitnatun, wata fitina mai girman gaske za ta faru a bayan ƙasa, wa fasadun aridun ko fasadun kabirun, da wata ɓarna mai girma mai faɗi wacce za ta game kowa da kowa. Bala'in auren aurarwa wanda ba mai kirki ba, bala'in aurarwa wanda ba mai addini ba, bala'in aurarwa wanda ba shi da ɗabi'u na ƙwarai. To idan bala'in ya tashi sauka, kowa sai ya ce wayyo, kowa sai ya ce wayyo. Saboda haka kaga an yi balansin kenan ko? Eh, kai in za ka aura ka zaɓa, kai ma in an zo neman auren ƴar taka ka zaɓa ka darje, ka ji tsoron Allah. Kar kuri shi kenan gurin dan wani ya zo neman ƴarka da shadda tana karas karas, ya zo neman auren ƴarka da gezina kuke cewa ko ya sako wani leshi mai tsada, ko ya sako, ban san sauran yadin da naku na zamani ba yanzu. Eh? Filter. Filter. To wani yadi ne. To shi ake yayi yanzu. To gurin shi kenan dan ya sako wani filter, kurin yanzu ya burge ta, ke kuma mai ƙaramin tunani, kurin yana wata ma fage ke zuwa ya aro, mai ma fage ke zuwa ya hayo. Mun san a fage babu abin da ba a hayarsa, a fage babu abin da ba a hayarsa, har zobe, agogo, waya, riga, zani, kujera, tebur, abin shimfiɗa tebur ɗin, hula, a baya, an gane ko, alkyabba, babu takalma, babu abin da ba a hayarsa fage. Da abin da ka sani, tukunya ta dahuwa, tukunya ta kwanukan cin abinci, cokula, duk ana hayarsa a fage. Allah ka fata malam, in baka yi muke da gaske ba, sai ya ta zuwa yana hayo riga. Duk lokacin da zai zo zance, zuwa zai ya hayo rigar, kuma ya ɗauko hoton wani gida don ƙarere a waya ya zai tuna miki, in dai an gama wannan gidan kin gani a nan za mu zauna. Nan kuwa babu ko fili ba shi da shi, ko fili ba shi da shi. To ya hankali, ta ke hankali, ke hankali, kai ma baba ka yi hankali. In za a yi zo neman aure, a yi screening ɗin yaron, a tantance shi, a tantance shi, ba ɗan ƙarya ba ne kuma ba ɗan zagin sahabbai ba ne. An gane mun ko? Ba ɗan ƙarya ba ne kuma ba ɗan zagin sahabbai ba ne, kuma ba wanda yake cewa ma'aifan annabi ɗan wuta ba ne. Shi ma a yi takatsantsan da shi, saboda kuna aura masa ya raba ku da ita, kuna aura masa ya raba ku da ita. Ka san kuwa da na baiwa wanda yake cewa mahaifan annabi ɗan wuta ne da ba shi ƴata, ai gara ƴar ta mutu, da gara ta mutu.
To tsarkakake dan tsarkaka wanda muka sani cewa Allah ya tsarkake su, annabin kuma da kansa ya ce tsarkakakku ne, kuma wani dan wuta ya zo ya ce lallai lallai inda za su yi shi ma nan yake son mahaifan annabi su tafi. To ka ba shi ɗansa ba ɗanka ƴarka ba gara wallahi gara ta mutu, gara ta mutu. Muna faɗa wannan da manyan baki,
Alhamdulillah.
gara ta mutu. To laka idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa tafa'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To in an bayanci wannan shimfiɗa da na yi, ai an ji dai annabi ya ce ka zaɓi matar da zaka aura, kuma ka yi ƙoƙari ka zaɓo wa ƴarka mijin da zaka. To yanzu annabi ya faɗi wannan, amma sai can mahaifansa su kuma su yi tuntuɓe, ba su zaɓar masa uwa ƴar ƙwarai ba, sai suka zaɓar masa uwa. Kun gano karatun nan nawa? Yanzu Allah zai wa annabi Muhammad wannan yana ta faɗa, ku yi ƙoƙari ku zaɓar wa ‘ya'yanku mata na ƙwarai don su haifa muku ‘ya'ya na ƙwarai. Ku yi ƙoƙari ku haifa ku aurar wa ‘ya'yanku mata mazajen ƙwarai don su haifar da ‘ya'ya na ƙwarai. Yanzu shikenan duk kai an baka wannan nasihar, an baka wannan nasihar, amma annabi ne kuma aka yi tuntuɓe a kansa da aka tashi aurar wa mahaifinsa mahaifiyarsa, sai aka zaɓo wata iri, sai aka zaɓo wata iri. Ita kuma kurin shikenan Allah da ikonsa kuma shikenan wai kuma shikenan ita Amina zakakuran mace ce mai girman daraja a cikin Qurayshawa gaba ɗaya, ƴar manya ce a Qurayshawa. Kuma yanzu shikenan aka zo sai aka rasa kuma wanda za a aura mata, sai aka aura mata kuma
Subhanallah.
kamar haka ba suke faɗa wannan mutanen ba, aka aura musu Abdullahi wanda kaza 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 kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Yasa da ce irin wannan mu yi ƙoƙari da akan yi zaman maulidin nan haka da yamma a gurguje. Na ce su Muhammad kai me zai hana ku mai da maulidin nan dare ne? Tun satin da ya wuce muka yi magana. Ya fi a zauna a nitse, ba sauri muke ba, su ma masu saurare ba sauri suke ba, mu ɗan zauna ko awa ɗaya, duk nukuɗar da muka ɗauka sai mun ɓarje ta, sai mun mata luƙuyi yadda muka saba yi a Sufiya.
Ya saka da
Allah ya ji kan Alhaji Ahmadu Zubi. Eh, kaza can shekara 48 nan da nake gaya muku, lokacin da muka zo Sufiya da ni, Allah ya ji kan Malam Muhammadu Adam, Allah ya ji kan Malam Sannasi da bayan ya mutu ba, Allah ya ba shi lafiya, da ma Nasi da Abubakar. Kuna jin sa ina mai tafsirin nan, mai tafsirin nan yana daga malaman wannan makarantar Irshad Dinin Sufiya. Duk aka buga wannan aikin anan abin sha'awa lokacin kai ban sani ba yanzu ya abin yake ne. Ai lokacin da muke nan makarantar muna shigar da saƙonni, muna ba da karatuttuka kala-kala, sai mun yi nutso mun zamo gol mu koyar a wannan lokacin. Ko kun san in za a yi maulidi duk area nan ba inda ake taron maulidi irin Sufiya. Manya sun sani ba inda ake taron maulidi irin Sufiya. In aka ce Sufiya za ta yi maulidi, wata makaranta ba ta yarda ta haɗa ranar maulidinta da Sufiya. To ai ba wanda zai can, ai ba wanda zai can. Shekara 48. To da muna fatan an fahimci wannan saƙon nawa. Eh, ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsarkakakke ne dan tsarkaka. Alqur'ani yana gaya mana allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Allah yana ganin ka ya Rasulullah lokacin da kake tsayawa kana sallah tare da jama'ar ka masu sallah. Can baya kuma wa taqallubaka fi sajidin, muna kallon jujjuyawarka a cikin tsatsannin masu sujada. Wasu sun ce a muna kallon jujjuyawarka a cikin yan uwan naka masu sallah. Amma Malam Abdullahi dan Abbas, wanda annabi ya masa addu'a Allah ya ba shi sanin tafsirin Alqur'ani, shi da ya tashi fasarawa ya ce wa taqallubaka fi sajidi, muna kallon jujjuyawarka a cikin masu sujada. Ya ce tun daga annabi Adam, tun daga annabi Adam har zuwa Sayyidi Abdullahi, duk wani mutum wanda hasken annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai zauna a tsatsan wannan mutumin, To ba a taɓa samun hasken ya zauna a tsatsan mai sujada ga gunki ba. Ba a taɓa yi ba. Duk inda hasken ya fita daga tsatsan wani ya shiga mahaifar wata, za ta haifi mutumin da shine zai zama yana ɗauke da sirrin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To tun daga Hawwa'u har zuwa Sayyida Amina ta haifi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hasken bai taɓa zama a mahaifar wata mace mai bautar gunki ba, mai sujada ga gunki ba a taɓa yi ba. Ya ji Malam Abdullahi dan Abbas ya ce Allah ya ciro shi daga tsatsan tsarkakakke zuwa mahaifar tsarkakakkiya, daga tsatsan tsarkakakke ya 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 zuwa mahaifar tsarkakakkiya. Tun daga Annabi Adam da Hawwa har zuwa Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, gaba ɗayansu tsarkakakku ne. Ijmal Abdullahi dan Abbas, wanda yake so ya duba tafsirin Ibn Kasir, almajirin malam dan Taymiyya ne. A ji a duba, a duba Qurtubi, a duba tafsirin Bagawi da wasu ma daban. Ba ma kwan mu sai da zakara, kazan mu ba ta kwai sai da zakara, saboda kwankeshe kwan da amfani. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo fassara wannan sai yake cewa a hadisin Tabarani yana cewa kharajtu min nikahin, ni Muhammad dan Abdullahi nan da kuke kallo, kharajtu min nikahin, na fito daga tsarki, wala daga aure. Kharajtu min nikahin, na fito daga aure, wala ma akhraj min sifahin, ban fito daga barna ba. Sifa zina kenan, zina. Yace lam akhruj min sifahin, ni ban fito daga zina ba, min ladun Adama wa Hawa, tun daga Annabi Adam da Hawa har zuwa mahaifina Abdullahi da Amina suka haife ni, ma masani min sifahil jahiliyyati shay'un. Yace wani abu na ɓarnar jahiliya bai taɓa dangantaka ta ba, ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun san shi tun yana ɗan ƙarami ake cewa da shi Muhammadu al-Amin. Amintacce, ba mahaifinsa ne ya samar ba, ba mahaifiyarsa ba, a waɗanda ma daga baya maƙiyansa suka zama su suka samar. Amin, amin, amintacce ne ta ko'ina, amintacce a zance, amintacce a amana in ka bashi ajiya, amintacce a aiki, amintacce a zama, amintacce a tafiya, amintacce a gida, amintacce a waje, amintacce a yara, amintacce a manya, amintacce a dattijai, amintacce a dabbobi, amintacce a ƙwari, amintacce a tsuntsaye, amintacce a cikin mala'iku. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsarkakakke ne, ɗan tsarkaka, baban tsarkaka, jikan tsarkaka, mijin tsarkaka, kakan tsarkaka, tattaɓa kunnen tsarkaka, sallallahu alaihi wasallam. Da kaji wani yana so ya soki mahaifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da rashin tsarki, mahaifansa da rashin tsarki, in ka yi tsayi za ka gano shi ba ɗan tsarki ba ne, ba tsarkakakke ba ne. In ma ya fito daga gidan tsarki, to shi dai an ɗan samu tuntuɓe a kansa. Allah ya raba mu da tuntuɓe. Kasan tuntuɓe haka yi har gulando ake yi ko? Allah ya raba mu da tuntuɓe, bare ma mu yi gulando. To daga ƴan uwa, wannan shine abin da yasa na ɗauko wannan magana dalla dalla. Ai kun ji dai Annabi tsarkakakke ne ko? Mahaifansa tsarkaka ne ko? Da nassin Qur'ani da kuma nassin hadisi daga bakin mai ita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, allazi la yantiqu anil hawa, wanda baya furici da son zuciya, in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ya faɗa wahayi aka yi mara aka ce faɗi. Yadda ka ji shi ɗin nan tsarkakakke ta ko'ina, to haka kuma da aka haife shi sai Allah ya tsarkake gaɓoɓinsa gaba ɗaya. Ya tsarkake harshen da wannan ayar da na faɗa, amma yantiqu anil hawa, baya furici da san zuciya, in huwa illa wahyun yuha. Allah ya tsarkake kirjinsa da abin da yake cikin ƙirjin, alam nashrah laka sadrak, alam nashrah laka sadrak.
Allah ya tsarkake bayansa gabarin nauyi wanda zai zama ya ba shi rashin jin daɗi. Allah zai anqaba zahrak. Zuciyar nan aka ƙara binta, aka tsarkake ta. Ma kazabar fu'adu ma ra'a. Zuciyar ba ta taɓa faɗar abin da ba daidai ba, ba taɓa ganin abin da ba daidai ba. Wannan zuciyar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an yanka ta, an feɗe ta, an gyara ta, an cire abin da yake ciki na rabon shaidan sau ɗaya, biyu, uku, huɗu. Haka malamai suka ce. Na farko yana ɗan shekara 4 da wani abu, an yanka ƙirjinsa, an ɗauko zuciyar, an tsaga ta wata irin tiyata ta gaggawa, an fitar da wani abu gudan jini baki, aka ce rabon shaidan ne, aka mayar bayan an wanke ta da ruwan da aka zo da shi daga aljanna, an wanke ta, aka mayar cikin ƙirji, aka shafe. Yara suna can suna da ba da labarin wasu sun yanka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, an taho sai ga Muhammadu a tsaye, sai ga Muhammadu a tsaye lafiya kalau, an yi abin da aka yi an gama. To wannan tiyatar aka yi ta tsarkake zuciyarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To an yi wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu, aka ce duk rabon shaidan a cikin zuciyarsa an wanki, babu shi. Shaidan bai da rabo a zuciyar manzon Allah. Sannan ba ku ji bayan ya girma yana faɗa yana cewa, bayan an girma ya girma yana faɗa yana cewa inna fil jasadi mudghatan, a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat salaha al jasadu kullu, idan ta gyaru gaba ɗayan jiki ya gyaru, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, idan wannan zuciyar ta ɓaci, wannan tsokar in ta ɓaci, fasada al jasadu kullu, gaba ɗayan jiki ya ɓaci. Ala wa hiya al qalb, ko faɗaka ita ce zuciya. Da zuciya ta gyaru to gaba ɗayan jiki ya gyaru. Dan zuciya in ta kyau ta gyaru, ta wanku fes, ta tsarkaka fes, yanwa in za ta baiwa ido umarni, za ta ba shi kyakkyawan umarni ne kuma sai ya yi. In za ta baiwa kunne umarni, za ta ba shi kyakkyawan umarni ne kuma sai ya yi. Za ta baiwa ainihin wato hanci umarni, za ta ba kyakkyawan umarni ne kuma sai ya yi. Za ta baiwa hannaye umarni, za ta ba shi kyakkyawan umarni ne kuma sai ya yi. Za ta baiwa ƙafa umarni, za ta ba shi kyakkyawan umarni ne kuma sai sun yi. Za ta baiwa zakari umarni, za ta ba shi umarni kyakkyawa kuma sai ya yi. Za ta baiwa farji umarni, za ta ba shi kyakkyawan umarni ne kuma sai ya yi. Za ta baiwa ciki umarni, kyakkyawan umarni. Za a baiwa baki, harshe, haƙora, duk umarni mai kyau za a ba su kuma sai sun yi, saboda zuciyar ta riga ta gyaru. A nan ne ma nake cewa waɗancan mutanen masu cewa mahaifan annabi ‘yan wuta ne, mahaifan annabi suna wuta inda za su wai dole sai sun tura mahaifan annabi, kuma suna neman waye zai yadda su samu abokan tafiya. To waɗannan mutanen su ne wai suke cewa kuma wai imaninka ba zai cika ba sai ka yadda Annabi Muhammad yana yin zunubi. Wai in baka yadda Annabi Muhammad yana zunubi ba, baka yi imani da Qur'ani ba. In baka yadda Annabi Muhammad yana zunubi ba, wai baka cika ba. Wai dole sai ka yadda. Me ya ɗauke su? Wai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yawan istighfari, yana yawan tuba. Allah sarki, su abin da suka ɗauka sai an yi zunubi tukuna ake tuba. Ba su san cewa tuban manya ba don neman yafiyar zunubi ba ne, don ƙara neman kusanci ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Ba su gane karatun ba, ba su gane karatun ba. Ai neman istighfarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mu ne, neman istighfarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ƙara kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Dan uwa, annabin da muka ji shi ya faɗa a hadisi, hadisin ingantacce, Muslim da wasu marwayata duk sun fitar da shi. Wani mutum ne ya zo wajen Annabi Muhammad sai zama ana wasu zantuka ga jama'a, sai yake cewa da su, ma minkum min ahadin, ma minkum min ahadin, babu wani ɗaya daga cikinku Babu wani ɗaya daga cikinku sai ya zama yana da ƙarinani, ƙarinani, yana da abokan zama guda biyu duk inda kake. Ba wani ɗaya daga cikinku sai ya kasance yana da abokan zama guda biyu duk inda yake. Ƙarinun minal mala'ikati wa ƙarinun minal jin. Kowa daga cikinmu yana da aboki daga mala'iku, yana tare da shi kullum, yana da aboki daga aljannu, yana tare da shi kullum. Sai wani mutum ya ce, ya Rasulallah, hatta anta, har kai ma kana da waɗannan guda biyu ya Rasulallah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hatta ana, har ni ina da abokin da nake tare da shi kullum mala'ika, ina da abokin da nake tare da shi kullum aljan. Yace walakin nani, kun ji fa annabi Muhammad sai ya ce walakin nani, sai dai ni a'anani Allah, ni a'anani Allah, Allah ya taimake ni akan aljanina fa aslama, ya musulunta. Ni Allah ya taimake ni akan nawa aljanin fa aslama, ya musulunta, fala ya amurni illa bi khairin. Ni na aljanin baya iya umarta ta da wani abu sai da alkhairi. Baya iya umarta ta da wani abu sai da alkhairi, saboda fa aslama, ya musulunta. Wannan shine wasalin da alƙali Iyad ya ɗauka. Akwai wata ruwayar wani wasalin cewa walakinnani, sai dai cewa ni a'anani Allah, Allah ya taimake ni akan nawa aljanin fa aslamu. Allah ya taimake ni akan nawa aljanin fa aslamu. Ai kuna ji ko? Allah ya taimake ni akan nawa aljanin, ija annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wasali na biyu, a'anani Allah. Kuna ji na? A'anani Allah, ni Allah ya taimake ni akan nawa aljanin fa aslamu, ina kuɓuta daga sharrinsa. Wasu sun yi wasalin rufu'a akan mim din fa aslamu, ina kuma Allah yana kuɓutar da ni daga gaskiyarsa. Wannan shine zaɓin Malam Khattab, dai daga manyan malamai ne, ya zaɓi a yi rufu'a. Amma Malam Alƙali Iyad mai Ashifa ya ce a fataha ita ta fi dacewa. Kamar an tambaye shi saboda me, ya ce ai fa aslama, nawa aljanin ya musulunta, fala ya amurni illa bi khairin, saboda ya musulunta to baya umarta ta sai da alkhairi. Wannan wasalin kuma ya fi. Mu muna tare da Malam Alkali ya, amma abin zaɓin Malam Khattab cewa Allah ya taimake ni akan nawa aljanin fa aslamu, fa aslamu, ina kuɓuta daga sharrinsa. Wato an nuna bai musulunta ba, ko ya zo da sharrin Annabi Muhammad yana kuɓuta da shi. Amma gaskiyar magana wannan fassara ta biyu fa aslama ya fi daidai, ya fi daɗi, ya fi nutsuwa. Fa aslama, a daga wannan yanzu ko kai mutumin kirki, mutumin kirki wani ya zauna da kai, ya zauna da kai tsawon lokaci amma bai daina mugun aiki ba, aikin ka bai ba, ka samu rauni. Bari annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arjani ya zauna da shi kuma wannan mutumin bai musulunta ba, wannan arjani bai musulunta ba, ai kaga sai kamar an samu wani abu ba daidai ba. Annabi kuma ya wuce nan. Saboda haka aljannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aslama, ya musulunta, wala ya amuruhu illa bi khairin, baya umartarsa sai da aikin alkhairi. Dan wa a riƙe mun karatun nan aiko. Saboda haka wanda suke ta wai lalle lalle istighfari da annabi yake yi, ai saboda ainihin yana yin laifi ne shi yasa yake istighfari. Ayya, baka gane ba, ga sirrin. Yana istighfari ne, yana tuba ne dan ƙara ɗaukakar daraja a wajen Allah. Saboda shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yadda ya zo da aikin alkhairai ɗin nan, Duk kyautawar ido a duk duniya gaba ɗaya, gabar da yamma, kudu da arewa, ba yadda za a yi sai an yi wani aiki na alkhairi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Shi kuma ka'ida ya faɗa: adallu alkhairi ka fa'ilihi, ko man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, ko man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda ya aikata aikin ƙwarai to kamar shi ne wanda ya cire abu za aikin ƙwarai kamar shi yayi, wanda ya nuna wani aikin ƙwarai kamar shi yayi, wanda ya aikata wani aikin alkhairi wani ya kwaikwaya, to za a riƙa rubuta masa wannan aikin alkhairin da wani ya kwaikwaye shi yayi ila yawmil qiyamati. In kun kula da wannan, duk abin da muke na alheri, sallah da azumi da zakka da haji da karatun alkur'ani da istighfari da yabo da kyauta da ziyara da koyarwa da bin iyaye, hidimar mahaifa, duk abin da muke yi da yin kyauta da yin kyauta marayu, duk abin da muke na alkhairai, wa ya zo mana da wannan abun? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunda ya ce duk wanda da ka shirar da wani aikin alkhairi in yayi, kai ma kana da lada, za a rubuta maka. Da Allah akwai kyautare idan da ba a aikin alheri a duniya? To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗannan ayyukan da sakamakon su ana ta rubuta mace ma a littafinsa. Shi yasa shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wato duk kyautawar ido, kyautawar ido ko kif na abun nan din agogo, sakannin agogo, Annabi bai taɓa tsayawa a wata daraja ba. Kiftawa ta gaba sai ya ƙara hawa wata daraja. An gane karatun nawa? Kiftawar yanzu matsayin da Annabi yake kai, to kiftawar gaba ya bar wannan matsayin ya ƙara hawa sama, saboda shi kullum aikin alkhairi ne yake shiga cikin akawun ɗinsa. Kullum duk kiftawar ido alat na alkhairi ne yake shiga cikin ma'aunin Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Mu ne muke da laifuka da ido da kunne da hanci da baki, saboda haka muke ta neman gafara dan, amma shi neman gafararsa dan ƙara daraja ne a wajen Allah, ga nasa kuma ga na jama'ar da ya shirya. Saboda ka yan uwa, mu riƙe girma da daraja da tsarkin shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ko a haka muka tashi, ina kyar san mun samu ribar zaman Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi. Wanda ya zo da imani 60, ina kyar san ba zai tashi ba sai ya kai 120. Wanda ya zo da 50, ina kyar san zaton ba zai tashi ba sai ya kai 120. Wanda ya zo da imani fas makinsa 40, in Allah ya yarda za ka yi 100. Wannan ba shi ne maulidi. Mu ba wasu su je barababiya, ana rawa, ana sa kayan banza, ana askin banza, ana waƙe-waƙen banza, ana shakiyanci, ana sukan mutane, a doki mutane, a sace kayan mutane, a yi zuƙe-zuƙe, a yi shaye-shaye, mata marasa kirki su yi tsiya, maza marasa kirki su yi tsiya da mata. Ba fa shine maulidi ba, ba fa wannan ne maulidi ba. In ba wani yawan nan ya yi abin da ba daidai ba, ya yi blackmailing ɗin harkar maulidi, zai gamu da Allah. Ba wannan ne ba maulidi ba. In har za a yi wannan, to a tafi cikin tsari, a tafi cikin nutsuwa, a tafi cikin ladabi, ana karatu, ana zikiri, ana salatin Annabi, ana istighfari, ana yaban Annabi Muhammad. Zama amma wani ya zo shine nigan, wai shine a ala ka zo da wasa. Annabi Muhammad duk inda yake kuma babu wasa a wannan wajen. Kana majlisuhu majlisu ilmi, mazaunin manzon Allah mazauni ne na ilimi, wa waqarin, waje ne na nutsuwa, wa haya'in, mazaunin Annabi waje ne zama na kunya. Wanda ya zo wajen harkar Annabi kuma ya rashin kunya, to ba shi da kirki. Amma Annabi cewa alhaya'u la ya'ti illa bi khairin, kunya ba ta zuwa sai da alkhairi. A wani waje yana cewa alhaya'u khairun kulluhu, kunya gaba ɗayanta alkhairi ce. A wani waje yana cewa alhaya'u wal imanu qurina jami'an, da kunya da imani an haɗa su ne, an gwama su tare. Fa idza rufi'a ahaduhuma, idan aka ɗauke ɗayan, rufi'a al-akharu, ɗayan ma sai a ɗauke.
Saboda haka idan yarinya ba ta da kunya, to ba ta da imani. In ba ta da imani, to ba ta da kunya. Idan yaro ba shi da imani, to ba shi da kunya. In ba shi da kunya, to ba shi da imani. To su ne wannan marasa kunyar, su ne suke shiga ayar maulidi, wasu ne nigogin, wasu ne yan dabar, wasu ne yan, wasu ne yan, wasu ne yan kala kala ba sunayen banza, kuma ana dangantawa wai su ne wannan abin wai na annabi. A yi shirme, a yi lalata a tafiyar jerin maulidi. Mun gane kifi na ganin ka lidar kuma. Ni ina cewa duk masu wannan abin ɗan izala ne, saboda su soke maulidi. Ɗan izala ne suke zuwa suke wannan shige-shigen da waɗannan munanan maganganun don su shiga ayarin 'yan maulidi su yi tsiya a ce a to ga maulidin, ga maulidin. Mun gane ko, mun gane ko, kifi na ganin ka mai jar koma. Za mu tabara, za mu tabara, za mu tabara wannan har a gane. Muna gaya wa jami'an tsaro, in aka ga wani ya shigo irin wannan ayaran nan gaba, za mu riƙa nuna su waɗannan bayan maulidi ne na gaskiya ba. Za mu riƙa faɗa jami'an tsaro nan gaba, za mu gaya gwamnati nan gaba, za mu faɗa. Kun san mu mun kama za mu yi ta faɗa. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana ƙaunar shugaba. Allah subhanahu wataala ya rama da ƙaunar shugaba. To ai an gane tsarkin annabi ko? An gane tsarkin mahaifansa ko? An gane tsarkin haihuwarsa. To tsarkin abokansa tsarkakakku ne, manyan mutane ne. To sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhu bi ihsani radiyallahu anhum wa radu anhum. Allah ya tsarkake mutanen annabi abokansa na Makka, ya tsarkake na Madina, ya tsarkake waɗanda suka biyo su da kyautatawa, ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, kuma sun yarda da Allah. Fa adlahu jannatin tajri tahta al-anharu, Allah ya tanadan musu aljannatai wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su in sun shiga, khalidina fiha abada. Waɗannan su ne sabon annabi. Yadda annabi yake da tsarki, abokansa ma manyan mutane ne. In an ji wani ya ɗan yi kuskure a cikinsu, dama mu a wajenmu annabawa ne masumai ba sa laifi, manzanni ne ma'asumai ba sa laifi, amma da sahabbai da waliyai za su iya yan tuba-tubai. Shi yasa suka ce makama istighfari mai ta yi. Saboda haka dan sahabbai sun yi ɗan kurakurai bai goge wannan ayar ba, radiyallahu anhum warzun. Allah ya yarda da su, sun yarda Allah. Dan kurakuran da suka yi bai shafe wannan ayar ba, ana nan ana karanta ta ila yawmil qiyamati. Kuma mutum ko ya yarda ko bai yarda ba, da sahabban annabi Muhammad ake, radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Dan kai baka yarda ba ka ce a wannan aya mun ji alqur'ani ne, amma a cire Abubakar ban da shi, a cire Umar ban da shi, a cire Aisha ban da ita, a cire Hafsatu ban da ita. Kai awa, kai awa, kare da gudun layya, kai awa. Allah ya faɗa abu, Allah ya faɗa abu, kai kuma kana cewa a cirewa ne, a cirewa ne. To ko mai unguwa ne ya ce ya yarda da wani shine wakilinsa, kai ka isa ka zo ka soke shi a wajen mai unguwa? Bare Allah. Allah ya ce ya yarda da mutanen da suka taimaka wa masoyinsa Annabi Muhammad. Sai kai kuma ka zo ka ce a cirewa ne, a cirewa ne, a cirewa ne. Abubakar, ai kana ji na dai ko ina baka kayan aiki ne ba. Ina ba kayan aiki ne ƙari akan na Aisha. Baitocin nan na Aisha, so kuma a yi duk waɗannan ka dai dukkan an ka biyo ni dai kana zaune na sani, ka san shi mawaƙi, kai dai faɗi faɗi magana. Ne zai hankali yana ran da ya zauna dai sai ya ji waɗannan abubuwan suna ta zuwa dai kuma zai tsara. Eh, Allah ya ji kan sufi. Eh, Allah ya ji kan Ahmadu Sufi, Allah ya masa rahama. Eh, da yawa wasu yara na duk ba san shi ba ko? Eh, wasu yara duk ba san shi ba. Wani mutum ne aka yi shi, wani mutum ne aka yi shi na kirki, na kirki, ɗan mutanen kirki, ya haifi kuma masu kirki daidai gwargwado. Alhaji Ahmadu, kai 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 kai, bawan Allah na ƙwarai. Kwanaki mun biyo nan makabarta ta kowa mazuga, sai nake nuna wa wasu, Wanda muke tare da su, na ce kuga ai da waccan katangar, wannan ɗan zobawar inda ake ɗan zuba ƙasa ɗin nan wanda yanzu ake ɗan faki, ai da katangar a can take. Katangar makabartar da daga can ciki take. Wai kurin wata rana kurin sai aka waye gari an zo an fara haka foundation, za a yi shaguna. Aka rasa wanda zai yi magana, sai Alhaji Ahmadu Sufi ya ce a ai ko yana da rai ba za a yi wannan ba. Yana da rai a ai ba wanda isa ya wannan. Kun san abin da yayi? Ai sai kore mu ya je aka yi mai shimfiɗa ya zauna. Ka san shi wani lokacin ma in irin wannan abubuwan suka taso, ko ba shimfiɗa ma sai ya zama sa. Kurin sai ya je ya bace a daidai daidai ƙarshen wanda daga wajen sai kwata inda katangar yanzu take. Kurin sai ya je ya zauna nan tun safe. Kun san abin da yake so? A yi mutuwa a zo da gawa. Kurin ba wata magana, da aka zo da gawa kurin sai ga inda za ku haƙa, ga inda za ku haƙa, ga inda za ku haƙa, ga inda sai aka dinga haƙawa a ƙarshen wani ba idan ma aka yi ba labari yake babu ba. Aka yi dab inda kurin ɗan gaba kaɗan kuma ya zo aka fitar da foundation ɗin katangar da take yanzu. In ba da aka ba da yanzu an yi shaguna, ba ga can baya haka sai da suka kutsa suka ji suka shagunan ma. Alhaji Ahmadu Sufi shi baya yadda a yi tsiya sai ya ɗaɗɗake ta. Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Muna faɗan wannan domin 'ya'ya, kar ka je ka yi abin da ba daidai ba wanda babanka ba haka yi ba. 'Ya'ya na jiki, 'ya'ya na ruhi, kar ku je ku yi abin da ba daidai ba, abin da manya ba haka suka yi ba. Alhaji Ahmadu Sufi duk abin da ya samo na 'yan makaranta ne. Duk abin da ya samo in ya fita a je Wudil, a je Ɗanbatta, a je waye, duk abin da ya samo na albarkar to na makaranta ne, na makaranta ne, na makaranta ne, na malaman makaranta ne. Akan makaranta ta tsaya ta daidaita zai kashe komai nasa, zai kashe komai nasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama. To ai an ji waɗannan abubuwan ko? To na rufe da cewa yadda kuka ji tsarkin nan na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to mu yi ƙoƙari kuma akan kanmu mu yi ƙoƙari mu zama masu tsarki. Tsarki na fili, tsarki na ɓoye. Tsarkin fili, rana da jikoki, ku daina wasa da fitsari, ku daina wasa da fitsari, ku daina wasa da fitsari. Iyayenmu mata da kakanni, Allah ya saka musu da alheri. Ana yaro yana yin bauli, da Allah farkon me suke cewa a yi? A samar ruwa, a samar ruwa. Ba sa wasa da sanya wa yaro ruwa a fitsari, ba sa wasa. To fitsarin nan kuskure ne, yanzu samari ba sa kula da tsarkin fitsari. Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana a ƙasar azabil qabri min al bawli, mafi yawan azabar da ake yi wa mutane a cikin kabari daga rashin tsarkin fitsari ne. Wasa da fitsari, ka yi fitsari ka zaro tsar, ka mayar ka zuge ka ci gaba, ba tsarkin ruwa ba tsarkin hoge. In ka shiga kabari a haka azaba za a narka maka. ‘Ya'yana jikokina, kuna ji na? Ba a wasa da fitsari, ku daina wasa da fitsari, kun ji ko? Ku daina wasa da fitsari. Ko kun ga John ko Sunday ya yi fitsari a tsaye kuma, kar ka yi fitsari a tsaye, tsuguna. In Izala tana ba da wani karatu a miƙe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama an gan shi ya yi fitsari a tsaye, saboda haka babu laifi in ka yi fitsari a tsaye. Allah sarki, karatun akwai shi, karatun akwai shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama an gan shi wata rana yayi bauli a tsaye a jirgin wasu mutane, amma ba a ba da karatun da ladabi ba, ba a ba da karatun da saiti ba, an ba da karatun ne a izalance ganda kaikai a miƙe. Amma Abin da ya sa annabin ya yi baulin a tsaye ya kamata a fito da mutane shi. Shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bil mu'minina ra'ufun rahimun. Annabi mai jin kai ne ga mu'minai, mai tausayi ne ga mu'minai. Sai da Aisha ita cewa ta yi, ita da ƴan uwanta matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bauli a tsaye ba. Wanda duk ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bauli a tsaye ya kirkiri ƙarya ya ɗora wa annabi. Ina fatan kun fahimci wannan. Su matan annabi haka suka ce ba annabi bai fitsari a tsaye ba a iya sanin su. Amma wancan da aka rawaito yayi ya inganta yayi, wannan ma cewa bai ba shi ma ya inganta bai ba. To ya za a yi abun? Yadda karatun yake yan uwa, wannan baulin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi a tsaye, mu al'umma sama saurauri yayi wannan baulin ne don ya nuna mana karatuttuka. Ɗaya daga ciki, kun san dai yanzu dan Allah saurayi ɗan shekara 25, ɗan shekara 30, riƙe baulinsa a mararsa dan Allah daidai yake da riƙe baulin ɗan shekara 60? Daidai suke? Wa ya fi juriyar riƙe bauli? Matashi. To tun da annabi yake da samartakarsa da gwarzantakarsa shekara 40, 45, 50, 55, har wajen 60 ba a taɓa ganin sa ya bauli a tsaye ba. Wannan ma wata rana ne dab da ƙarshen rayuwa, sun taho daga wani waje mai yiwuwa ya matsu ne, girma kuma ya zo ya ɗauki shekara 63 a duniya, sallallahu alaihi wasallama ya matsu. Kafin a ƙarasa gida mai yiwuwa zai cutu, zai samu damuwa. Wani juji na wasu mutane sai ya shiga jujun, sai sahabbai suka gane cewa yana son zai yi bauli ne. Sai wani daga cikin sahabbai sai ya je masa ina irin abun nan in sarki zai tashi ko zai zauna ɗin nan, yadda an gane ko, sai aka je wani ya tsaya a bayansa ya tsaya ya yi baulin a tsaye. Hikimomi ne a ciki da yawa. Kun riƙe min wacce hikima ɗaya cewa mai yiwuwa girma ya sa ba zai iya tsawon riƙe bauli ba. Kun ji ɗaya? Mai yiwuwa ya so ya koya wani karatu ne a cikinku nan gaba, wanda Allah ya ɗoro masa wani haɗari, wanda Allah ya ɗoro masa wani haɗari ko a cinya ko a gwiwa na karaya ko motsawar ƙashi. Da Allah za ka iya tsuguna kai boli. To annabi ya ce kamar yana nuna in wannan matsalar ta same ka tsaya kai bolin a tsaye. Ni ma na yi saboda in nuna laruras. Bil mu'minina ra'ufun rahimun. Annabi Muhammad namu. A riƙe hikiman nan guda biyu. Min yiwuwa yana so ya nuna idan ka je wani waje kuma kana so za ka yi boli, amma wajen duk ba shi da kyau, duk wajen akwai ƙazanta, in ka tsuguna rigarka za ta kwashi najasa. Da kwasar riga ta kwaso najasa, a yi fafutukar yadda za a tsarkake ta, da kuma a yi a tsaye kurin iya gurin da fitsari ya fito nan za a warke, nan za a tsarkake. Wanne ya fi rangwame don Allah? An za a wanke iya inda fitsari ya fito, ba ba ta kaya ba. Kuma dan Allah yanzu muna tsintar kanmu a gurin da in ka tsuguna ɗin kayan ka za su lalace, kowa ba tsintar kanmu. To idan irin wannan ne ka ya tsaya an yi rangwame. Saboda ka irin wannan karatun ɗan izala idan za ka ba da shi, ka ba da shi cikin ladabi da girmamawa da mutuntawa da sanin ya kamata. In ba haka ba yara suna jin ka sai su kwasa su kuma su je su yi ta yi a tsaye tsar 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 ba saiti. Amma an ka ba da karatun da saiti, Shikenan. Eh? Kuma ma yana fallan musu a wado duk yadda lalata abubuwa duk. Da zaka duk Allah yan uwa a fahimci tsarkin bauli yana da muhimmanci, a nuna wa yara kar a yi wasa. Tsarkin bauli yana da muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akasaru azabil qabri min al bauli, mafi yawan azabar kabari yana daga bauli, rashin tsarkin fitsari. Allah sarki, yana daga irin hadisan da na biya shekara 48 a nan makarantar. A ƙasar azabil kabari, mafi yawan azabar kabari min albauli, daga rashin tsarkin fitsari ne. Eh, Allah akbar. Eh, tafiya ta tafi. Allah subhanahu wataala ya ji kan magabata na ƙwarai, Allah ya musu rahama. Saboda haka wata rana dan annabi ya tabbatar mana da wannan azabar ta kabari, sun wuce sun je unguwa da suka wuce ta wani waje babu kabarbura, sun dawo sai suka samu kabarbura guda biyu sababbi. An zo za a wuce sai annabi ya ce ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Waɗannan su ba, sai ya tsaya a kansu. Yana tsaya a kansu kuma sai ce Allahu Ya ce wannan ɗayan abin da ya sa ake masa azaba, kana yabshi bin namima, ɗan gutsuru tsoma ne, annamimi ne, ya ɗebo a can ya kai can, ya ɗebo can ya kai can, ya haɗa faɗa, shi yasa ake masa azaba, annamimi ne. Ta ɗebo a can, ta ɗauko mayafanta fingi-fingi, ta shiga can gidan, ta je ta gulma, ta ɗebo daga can ta kawo nan, ta jona faɗa, ta koma ta yi luf a gida. Shi yasa ake masa azaba, yaji annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace amma wannan ɗayan shi kuma kana la yatanazzahu min al-bawli, baya tsarkaka daga fitsari, baya kula da tsarkin fitsari, shi yasa ake masa azaba. Sai manzo Allah ya ce a yago masa wata zangarniyar dabino da aka yanko aka tsarga ta biyu, ya kafa ɗaya akan ɗaya, ya kafa ɗaya akan ɗaya, ya ce ina sa ran kafin waɗannan su bushe za a ɗan sauƙaƙa musu azaba a kabarinsu. Don haka dan Allah yanwa kowa mai ta gaya wa yara a daina wasa da fitsari, a daina wasa da fitsari. Masu maza, masu mata su gaya wa matansu su daina wasa da tsarkin jinin haila in ya ɗauke, su daina wasa da tsarkin jinin biki in ya ɗauke, su daina wasa da janaba in ta samu, a daina wasa, maza maza a je ya wanka. Allah subhanahu wataala ya tsarkake mu, Allah ya ba mu ikon tsarkake kanmu, Allah ya ba mu tabbata cikin tsarki, Allah ya raya mu cikin tsarki, ya kwantar da mu cikin tsarki a kaburburan mu, ya tashe mu cikin tsarki dan albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallama yan wa, a nan zan ja burki ba dan abin da zan faɗa ya ƙare ba, sai dai kurin saboda jiya ba yau ba, da sai ne awa 3 4 muna yi ba komai, kuma na tashi ma wani wajen na tafi. Amma yanzu ba irin da ba, dole muke ɗan sassautawa daidai gwargwado. Muna fatan Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya jiƙa magabata wannan farfajiya waɗanda muka raina a wannan wuri, duk inda suke Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu albarka. Allah subhanahu wataala ya jiƙa magabata, ya jiƙa mahaifanmu, ya ƙara wa yaran albarka dan albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dole zan ja burki a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dama dai nan na fatan farko.